من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga safiya mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya ta wannan watan mai alfarma muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma domin faɗakar da junanmu da tunatar da junanmu abin da addininmu ya ƙunsa. A cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, masallaci wanda ya shura wajen karantar da sunnar Manzon Allah da kuma karantar da addinin Musulunci baki ɗaya. Idan ban manta ba, a jiya muna cikin tafsirin ayan nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil." Allah ya ce: "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku ba wa makusantanku hakkokinsu. Suwaye makusanta? Su ne al'aqrab, wato bi ma'ana ɗan uwa na kusa da kuma ɗan uwa na nesa. Allah ya ce to ku fitar da hakkinsu ku ba su. Sa'an nan wal miskin, sa'an nan ku ba da hakkin miskinai, talakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Mai dukiya ya fitar da wani abu daga cikin dukiya ta ya ba wa waɗannan miskinan. Wa sabili, sa'an nan kuma da waɗanda suka kasance ma'abuta hanya, matahiya kenan. Sai ce wala tubazzir tabzira. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kada ku yi almubazzaranci almubazzaranci, domin masu yin almubazzaranci sun kasance ƴan uwan shaiɗan, shi kuma shaiɗan ya kasance ga Ubangiji ne mai kafirci ne. To wanda wannan ayar muna a cikin bayaninta, sai muka tarar da kissar wani bawan Allah daga cikin bayan Allah wanda ake kira da Annabi Yaqub. Muka yi bayanin yadda rayuwa ta kasance tsakani ne da iyalin shi, ta yadda muka ji cewa har aka kai matakin da mahaifiya ta yi ta haɗa mai ina shi ina shi, sa'an nan ta sallame shi daga wannan gidan domin ya je ya gina wata zuri'a ta daban a wani ɓangare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ingantacce yake ba mu labari cewa wata rana wani sahabi yake ba mu labari, yace: "Kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam." Mun kasance zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace: "La yujalisuna al-yawma qati'ur rahim." Annabi yace to fa a wannan yinin yau kar wani wanda ya kasance yana katse zumunta ya zauna a wannan majalisin. Faqama fatan min al-halqa, sai wani saurayi ya tashi daga wurin da yake zaune. Da wannan saurayin ya tashi, sai ya yi tafiya shi. Bayan ya yi tafiya ta yi, sai ya koma gida. Ashe gidan nan da ya koma akwai wasu 'yan uwa ne Akwai wata gwaggo ne wadda ya kasance suna da ƴar tsama tsakaninsu shi da ita. Sannan kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani ya ja kunnin cewa fa kar wani wanda ya kasance yana da zumuntar da ya katse ya zauna a kusa da shi. Wannan yaron sai ya koma gida, ya samu wannan gwaggon tashi, ya je nemi gafararta, ta gafarta mishi, ya nemi afuwarta, ta yafe mishi. Sai ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya dawo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai duk wanda ya kasance yana katse zumunta, to inna rahmata la tanazzalu ala qaumin fihi qati'ur rahim. Annabi ya ce lalle rahama Allah ba ta kasance tana sauka ga duk cikin waɗansu mutane da suka kasance suna katse zumunta ba. To wannan yasa waɗannan mutanen ‘ya'yan Annabi Yaqub da suka aikata abin da suka aikata ga ɗan uwansu Annabi Yusuf alaihi salam, wanda mun ji cewa sun ɗauke shi daga gida, suka kai shi cikin daji, suka masa duka, sa'annan suka kaɗa shi cikin tsohuwar rijiya. Bayan sun kaɗa shi cikin wannan tsohuwar rijiyar kuma suka ɗauke shi suka sayar da shi a matsayin bawa. Bayan sun sayar da shi a matsayin bawa, aka ɗauke shi aka bar ƙasa tare da shi, aka kai shi gidan wani attajiri ya zauna. Daga nan kuma wannan attajirin ya sayar da shi zuwa ga matar basarakin wannan garin, wanda matar wannan basarakin kuma ta neme shi zuwa ga fasikanci. Bayan ta neme shi zuwa ga fasikanci, shari'a ta shiga tsakaninta da shi, domin matar shugaban ƙasa an kama ka tare da ita kana fasikanci da ita, ko kuma kana nufin ka yi fasikanci da ita, to kaga wannan shari'ar kusan in ba sama ba babu inda ake da ikon a yanke ta, domin bayan Allah maɗaukakin sarki babu wanda ya isa ya wanke ka daga wannan shari'ar da ake yi da kai. To Annabi Yusuf alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma lokacin da wannan abin ya faru tsakani ne da wannan matar, domin Allah maɗaukakin sarki yake cewa dabarun ya sanya wani shaida a tsakaninsu ba, an samu wani mai hukunci ba, ya hukunta cewa idan aka tarar da cewa rigar wannan Annabi Yusuf ɗin ta kece ta baya, to ita ce abbata da gaskiya. Idan kuma aka tarar da cewa rigarsa ta kece ta gaba, to shi ne abbaya da gaskiya. To da aka zo aka yi bincike, sai aka tarar da cewa rigar Annabi Yusuf ta kece ta baya. To wannan lokacin sai aka ɗauki gaskiya aka ba wa Annabi Yusuf. Allah maɗaukin sarki ya ce falamma ra'a qamisuhu quddan min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydikunna azim. Allah ya ce lokacin da aka ga cewa rigar Annabi Yusuf ta kece ta baya, Allah maɗaukin sarki ya ce sai aka ɗauki gaskiya aka ba wa Annabi Yusuf. Allah maɗaukin sarki ya ce domin makirci ne ta ƙulla mai, sa'annan kuma makircin mata makirci ne mai girma, wanda za ka ɗauki tsawon shekaru tare da mace baka ƙara fahimtar girman makircinta ba. Shi yasa a cikin Bani Isra'il akwai wani mutum, an yi waɗansu 'yan mata guda biyu, matan wani mutum ne, waɗanda waɗannan matan saboda ƙwarewarsu ga makirci, saboda ƙwarewarsu ga tsince da tsegumi, in suka zauna wuri guda suna wannan makircin, suna ƙulla makirci, dutse in yana kusa gare su ƙara bawa yake yi saboda masifarsu. Ka san babban bala'in da mutum zai shiga a cikin gida ne shi ne ka yi matar ka kishiya kuma su haɗa kansu wuri ɗaya. To in suka koma masoyan juna, to kai za ka kasance maƙiyinsu. Amma in ya kasance kowace takanta take yi, to za a zauna lafiya tare da kai. Sai ya kasance kowace su ƙoƙarin take ta kyautata ma, ta yi ma aikin alkhairi domin ta samu fuska a gurinka. Amma in ya kasance kansu ya haɗu wuri ɗaya, to yanzu za a jiyo a gawa za a zo a ƙulla ma shedi. To wa an uku gidan nan kayya, to kanka za su ƙarewa. To wannan mutumin sai ya kasance mata ne saboda girman makircinsu. Malam ce wallahi dutse in yana kusa gare su in suna kuskus sai wannan dutse ya ƙara ba, saboda za su iya tayar da duniya. To sai su ta kulla ma Annabi Yusuf makirci mai girma.
Allah maɗaukakin sarki ya ce Yusuf a'rid an haza. Allah ya ce ya Yusuf, ka kawar da kanka daga wannan abin da ta aikata maka. Sa'an nan wastaghfiri, wa in wannan basarakin ya ce ma Annabi Yusuf, ka kawar da kanka akan wannan mummunan abin da ta yi maka. Kaga yanzu yana so ya kare mata ta yi. Sai ce ke kuma ki roƙi gafara ta yi miki afuwa akan abin da kika roƙe shi, akan abin da kika neme shi da ya aikata. To wannan lokacin sai ta roƙi afuwa Annabi Yusuf, wanda yana daga cikin abu mafi girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda bakwai, ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zillihi. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda bakwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi ma ni'ima, zai yi ma inuwa ranar da babu wata inuwa in ba inuwa ce ba, bi ma'ana ranar alkiyama kenan. Mutum na farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun da'atuhu imra'atun zata mansibin wa jimal. Annabi ya ce shine mutumin da wata mace ta kiraye shi, ma'abuciya nasaba, sa'annan ma'abuciya kyawu. Faƙala inni akhafu Allah, ya ce ma wannan matar ina tsoron Allah. Shine mutumin da za a samu wata mace 'yar babban gida mai kyau wadda ake siffanta kyawunta ga sauran matattaki, ta neme shi ga harka ta fasikanci, sai ya ƙi amince mata, ya ce mata ni ina tsoron Allah, ina tsoron Allah maɗaukakin sarki. To in dai kai wannan aikin ka kuɓuta daga hannun wannan matar, Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai yi ma inuwa ranar da babu wata inuwa in ba tashi ba, saboda girman wannan aikin da ka aikata. Akwai wani babban malami da ya tare cikin wani daji yana bauta ma Allah. Shekara ta 70 zaune cikin wannan dajin, baya aikata wani aiki na komai in ba bauta ma Allah maɗaukakin sarki ba. Shi ne kaɗai abin da yake yi a cikin wannan dajin. To yana da ɗabi'ar duk wata zai shigo cikin gari ya yi sayayya. Idan ya shigo cikin wannan garin zai sayi kayan abinci da kayayyaki na buƙata na rayuwa, ya koma can cikin wannan dajin yana bauta ma Allah. To sai ya kasance duk lokacin da ya shigo a cikin wannan kasuwar wurin sayayya, yana haɗuwa da wata yarinya. To yarinyar sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mai sha'awarta da ƙaunarta cikin zuciya ta. Wannan haɗuwar da yake yi da ita, wannan haɗuwar da yake yi da ita, sai soyayya ta shiga cikin zuciyarsa. Ana nan yau da gobe, duk ya shigo cikin garin yana haɗuwa da ita a cikin kasuwa. Duk ya shigo cikin garin yana haɗuwa da wannan matar a cikin kasuwa. To me ya faru tsakaninsu? Wata rana ya shigo sai ya ga cewa ba zai iya jurewa ba, yana buƙatar ya yi ma wannan matar magana. Ya yi sayayya ya ƙare, sai koma bakin kasuwa ya zauna. Yana bakin wannan kasuwar sai ya jira wannan yarinyar ta kammala sana'a da take yi ta fito, sai ya bi ta a baya. Saboda mutumin kirki ne, bawon Allah ne nagari, ba zai yi wa tare ta cikin kasuwa ya magana da ita ba. Sai ya bi ta baya, tana tafiya yana bai da ita, tana tafiya yana bai da ita, har sai suka yi nisa cikin hanya. Da ta fahimci cewa biyar ta yake yi, sai ta tsaya wani wuri. Da ta tsaya shi ma sai ya tsaya daga nesa. Sai ta ƙara kama hanya, ya ƙara biyo ta, ta ƙara tsayawa, ya ƙara tsayawa, sai ta yi wuri nai. Ta ce mai lahiya kake bibiya ta tun daga cikin kasuwa? Sai ta to da yake ya ga alamar cewa a gidan mutunci ce, bai kamata ya mata magana cikin mutane a cikin kasuwa ba. Shi ne ya biyo bayanta domin ya je ya ga gidansu. Yana muradinta, yana son ta, zai nemi aurenta ne a gurin iyayenta. Ta ce mai babu damuwa, ya zo su je. Shi kenan sai ya bi ta baya, suka isa wannan gidan. Da suka zo gida, sai ta ce mai ka jira ni bakin ƙofa, bari in je cikin gidan in aje hajar da na siyo. Bayan na ajiye hajata, sa'an nan kuma in ma mutanen gidanmu magana cewa ga wani ya zo yana so ya gana da su akan magana aure na. Shikenan malam ya aje kaya ne bakin ƙofar gida, sai ya zauna.
Wannan zaman da ya yi, ya ɗau tsawon lokaci wannan yarinyar bata fito ba. Ya yi jiranta bata fito ba, ya ɗau tsawon lokaci. To can zuwa wani lokaci kaɗan sai ga ta fito. Da ta fito sai ta ce mai, an ce kaɗan jira, ga mahaifina nan tafe. Ya ce to ba damuwa. Ya sake zaunawa ya yi jira wani jira mai tsawo. Can zuwa wani lokaci sai ta ƙara buɗe gambun gidan. Ta ce mai uzuruka sun yi wa mahaifina yawa a cikin gidan, yana aikace-aikace masu mahimmanci waɗanda ba zai iya barin su ya fito ba, amma ya maka izini ya ce ka shigo cikin gidan. Ya ce shi kenan. Ya ɗauki kayayyaki ne ya shiga cikin gida. Yana shiga sai ta rufe ƙofar gidan. Ashe a cikin gidan ba kowa a cikin gidan in ba ita kaɗai ba, mace ce mai zaman kanta a cikin wannan gidan. Duka waɗannan abubuwan da ta yi mishi tactics ne na ta kama shi. Shi kenan ga shi cikin gida daga shi sai ita. Ya ce mata ina iyayenta? Ta ce mai ai bani da kowa a cikin gidan nan, ni kaɗai nake rayuwata a cikin wannan gidan. Saboda haka tun da ka gani kana sona sai ka tanya ni zama a cikin wannan gidan. To sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Dama yana son ta, kawai sai ya aje kayan ya zauna cikin gidan sun ka fara fira. Ana nan ana firace firace har shaiɗan ya ƙawata mai ita, ya afka ma wannan matar da ya yi fasikanci da ita. Bayan ya yi fasikanci da ita, taimakon ya fito ya tafi, sai ta riƙe shi a cikin gidan. Sai da ya kwana 7 kullum sai ya yi fasikanci da wannan matar a cikin wannan gidan, ba wanda ya san cewa yana nan cikin wannan gidan. Kwana 7. To yana nan a kwana na 8 sai Allah ya jefa mai imani. Sai ni cewa fa shi ne fa malam wani fa, irin wannan rayuwa ba su cancanta da shi ba. Shekara ta yi 70 fa zaune a daji yana bauta ma Allah yana mai ibada. Yanzu yau a ce wannan matar za ta ruɗe shi ya kwana 7 yana fasikanci da ita. Sai ya fashe da kuka, ya shiga cikin tashin hankali. Sai ya fito daga cikin wannan gidan, yana tafiya yana kuka, yana faɗuwa, yana sujuda, yana tuba ga Allah. Yana wannan kukan sai wannan zuciya ce sai ta buga, ajali ne Allah ya ɗauki rayuwa ta yi. Ko da ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki, sai aka ɗauko ayyuka ne da ya aikata ma Allah na shekara 70 aka kawo, aka ɗauko wannan zinar da ya yi ta kwana 7 aka kawo, sai wannan zinar da ya yi ta kwana 7 gabaki ɗaya ta ɓata aikin da ya aikata na shekara 70. La haula wala quwwata illa billah. Gabaki ɗaya kwanaki 7 da yana wannan fasikancin ya ɓata duk ibadar da ya ma Allah ta shekara 70. Shi yasa duk lokacin da wani ya neme ki fasikanci, in ma saurayinki ne, sai ki kalle shi da kyau ki gani, ki ce yanzu wane saboda wane zan shiga wuta? Ki kalle shi, shin ya cancanta ki shiga wuta saboda shi kafin ki afka ma wannan fasikancin? Ki kalle shi da kyau, ki kalli katon kai ne, ki ga shin wai wane ya cancanta in shiga wuta saboda shi? In kika ga cewa bai cancanta ki shiga wuta saboda shi ba, to ki kaurace ma wannan fasikancin. Shi yasa wata mata, akwai wani bawan Allah na gari. Allah maɗaukakin sarki yana jarabtar mutanen kirki da matan banza, wanda wannan tun fil azal, tun asalin tarihi haka ne. Za a ga mafi yawancin mutanen kirki suna haɗuwa da matan banza, matan kirki kuma suna haɗuwa da mazan banza. To haka ta faru da wannan mutumin.
Yana da ‘yan bukka ce, an gwabce da ruwan sama, ana ruwa ko wannan ɗakin nashi. Ta shiga ta koma can tana gyaran jikinta saboda ta jike da ruwa. Shi kuma ya koma ya bata baya yana karanci karancin littafi ne. Da ta fahimci cewa fa shi in ba ce ba wurinta yake ba, bai ko kawo ta saman layi ne ba, sai ta zo cikin wannan ɗakin tana zagaye-zagaye. Ta je ta ɗauko wannan, malam menene wannan? Ta diddiba ta aje, ta koma gaba ne tana tafiya tana rangwada, tana karye mai muryarta. Dama Allah ya ce wala tahdha'na bil qawli fa yatma'u alladhina fi qalbihi marad. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku riƙa karyar da muryar ku ga mazajen da ba naku ba, domin wannan karyar da muryar zai sanya wanda adda cuta ta zina cikin zuciya ta yi ya riya mai wani abu. To sai ta riƙa irin karyar da muryar ta tana kilin bibi da kisi suna cikin wannan ɗakin. To shi ma sai shedan ya jefa mai kwaɗayin wannan matar. Ga wuta a ci balbal kusa gare wanda yake yadawa yana karatu da ita, ga wannan matar gabanai, duk lokacin da ya himmantu da ya tashi ya kai gare ta, sai ya sa hannu ne cikin wannan wutar. Idan wannan wutar ta ƙone shi, ta ƙone shi, sai ya buga hannu ne haka, sai ya cije hannu ne. Haka suka dinga yi shi da ita har sai da safiya ta waye. Da safiya ta waye sai take tambaya ce, me yasa kake ƙone hannunka jiya? Sai ya ce saboda duk lokacin da ya yi niyyar ya afka mata, in ya kara hannu ne ga wannan wutar, ya ji cewa ba zai iya ɗaukar wutar duniya ba, sai ya tuna cewa to wutar Allah ba ba zai iya ɗauka ba. Idan ya ga cewa ba fa zai iya ba da hannu na wuta ta ci shi ba, sai ga cewa to ko wannan wutar ta fi sauƙi bisa ga wutar da zai cimma ranar alkiyama, sai ga cewa ba zai iya aikata wannan fasikancin ba. To haka suka zauna har safe, ko da safiya ta waye duk hannu ya bubbore. Ya ce to wannan ya fi mai sauƙi bisa ga ya koma ya haɗu da Allah da zunubin zina. Shi yasa Allah ya ce makircin mata makirci ne mai mi, makirci ne mai girma. Wata ta haƙa ma wani sahabi irin wannan, ya shiga cikin ɗakinta, sai ta rufe ɗakin, ta ce mai to kana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko ka yi fasikanci da ni. Ya ce a wannan kuma ai ba zai yi ba, ki ma ba wannan maganar. Ta ce na biyu to ga jariri nan ka kashe shi. Ya ce ba zai yi kisan kai ba. Ta ce to ga giya nan ka ɗauka ka sha. Ɗayan ukun nan dole sai ka zaɓi ɗaya. Idan ba haka ba kuma zan maka ihu cewa ga kwarto ya shigo gidana, ka kuma san ba za ta maka mai kyau ba, suna zai ɓaci, za ka sha kashi, sa'an nan kuma shari'a za ta sa a jefe ka. Sai kai ne ya mari ya rasa ni ka mai daɗi duniya ne ya kamata yi. Sai ce to gabaki ɗaya cikin waɗannan abubuwan babu abin da adda sauƙi, bare ya ɗauki giya ya sha. Ya ɗibi giya ya sha, da ya sha wannan giyar sai ta bugar da hankali ne. Yana cikin wannan buguwar sai ya afka ma wannan matar ya fasikanci da ita. Ya ƙara wannan fasikanci kuma ya ɗauki wannan jariri ya kashe. To shi yasa abin da a tsakaninka da mace kawai in dai ba muharramar ka bace, ko kuma namiji in ba muharramin ki ba ne, to ya kasance akwai tazara mai tsawo tsakaninku. Shi yasa kaf cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce ka ayi zina. Abin da ya ce wala taqrabuha, ba wai kakkai ta ba, a'a kusantar zinar ba kakkai, abin da zai kai ka zuwa gare ta Allah ya ce to ka kaurace mai. Ita ainihin gundarinta ba a ce ba kakkai ba, a'a abin da zai haɗa ka da ita kai kiliya da ita hanya ɗaya, Allah ce ka kusance shi, domin hanya ce wadda duk wanda ya ɗauke ta wahala gare ya juyo, sai dai in ya kai ƙarshe ya gano ya yi ɓanna.
Annabi Yusuf, Allah madaukakin sarki da kai ne yace wallahi da ba don matsayi ne a gurinmu na annabtaka ba. Lokacin da ya himmantu da ita, ita ma ta himmantu da shi. Lokacin da sha'awarta ta motsa gare shi, shi ma ta motsa mai sha'awarta. Allah ya ce wallahi laula an ra'a burhanu rabbi, da ba dan ya ga hasken Ubangiji ba, da ba dan yana da matsayi na annabtaka a gurinmu ba, Allah ya ce wallahi da ya afka mata. Annabin Allah ne ba. Sai Allah ya ce wallahi da ba don ya ga, da ba don girman da gare wurinmu na annabtaka ba, da ba don mun yi mai mun kamai agaji da ɗauki ba, Allah ya ce wallahi shi ma yadda ta maida ba zai sha ba. Allah ya ce sai muka fitar da sha'awa ce tsakankanin yatsunai. Lokacin da ya himmantu da ita, sai Allah ya fitar da maniyinsa tsakanin yatsun hannuwa ne, sai aka kashe wannan sha'awa. Sai Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Allah ya ce kamar haka muka juyar da mummunan abu ga annabinmu da kuma alfasha. A ce annabin Allah ya yi zina, kaga ya mummunan abu ya faru. Allah ce sai muka juyar da wannan abin daga wurin shi. To yanzu wannan annabi ne, ba kai annabi ne? Da har za ki yadda wani saurayi ya ɗauke ki ya kai ki ɗaki, ko kuma ki je ɗakin wani saurayi da sunan wai mai lafiya ke je dubin shi. Ba wai ki je ɗaki ne ba, ko fira kike da saurayi ya matso kusa gare ki ya ce baby mi zan samu, ce mai wutar jahannama. Shikenan. Kar ku sake ku bar 'ya'yanku mata suna fira da mazaje su kaɗai a keɓe. Babban kuskure na ki bar yarinyar ki cikin ɗaki tare da saurayi, ki ce ai wanda zai aurenta ne, ki tafi ki ƙyale su cikin falo. Kuskure ne. Idan suka zo suka zauna za su yi fira, to ke ma sai ki zo, in ba ki iya zama cikin ɗakin, sai ki je ki samu wani mai wayo ko kuma mai mugun surutu a kawo cikin ɗakin a aje musu. Suna nan suna hira su yana wasa tai. Da an ƙare ana shiga cikin gida, za ki ji ya fara, mama wallahi mijin wance ya ce kaza ya ce kaza. To iri ne aka ajiye wurin wannan firar. Wanda ke kanki cikin gida in kina abu ɓoye mai kika idan in ki yi gaba ne baba ne dawo zai gaya mai. To iri ne aka aje musu. Amma ke ɗauki yaro wanda da an je an ka bashi alewa hankali yana wurin alewa bai ma san abin da ake ba. Ba iri ne ake ajiyewa ba, mai surutu ake ajiyewa. Allah ya ji wani babban malami a cikin jihar Sokoto. Idan ka je kace kana son ɗiya tai, sai ta a masha Allah, sai ya kira wata ya ɗauki kujera guda uku, ya aje ma guda nan, ya aje mata guda nan, kana kallon ta tana kallon ka, sai ya aza guda sai ya baku ba, ya ce to bismillah ku yi hira, sai ya kunna waya ce. In an ka zo an ka gaisa, ina wuni, lafiya kalau, ya gida, alhamdulillah, ya kiki, kaza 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 kaza, a kare sai a yi shiru. To wai ni kai ina tambaya, me yasa duk lokacin da saurayi da budurwa suke zaune suna hira, in wani ta sai su yi shiru? Me suke tattaunawa ne da ba su son ajiya tsakaninsu? Sai ka ji kowa ya shu. In ka yi minti 20 wurin nan ba mai ƙara ci ɗan uwa ne uffan, sai ka hita. Sai ce to bismillah ku ƙara firar ku. In ya ji minti bai an yi shiru sai ya juya ce a an ƙara firar ne ko yaya? Sai ce to ai baba ai a yanzu ai okay kun ƙara, sai to shikenan, sai ka tashi ka tafi. Gobe kana dawa an riga an sallame ka shikenan. In har da gaske kana son ta, jibi ba kai zaka dawo ba, uwayenka za su yi sai su zo. Daga cikin abin da ke sa mata na jima ba su yi aure ba akwai wannan, shine kullun saurayi na gidan kori fira da ke, kullun yana gidan ku, to kullun yana zuwa wurin ki bai sha'awar ki, bai ma marmarin Ya niyya ya ɗauko ki ya kawo ki tare da shi, saboda kullum yana ganin ki. Shi kuma namiji na rena abin da yake gani kullum. In yana ganin ki kullum, sai ya zama bai sha'awar ki, bai muradin ya kawo ki kusa da shi. Shi kenan sai ki jima, sai ya je na ta al'amura ne, taimakon ya himmantu da auren ki, sai wani abu ya ɗauke mai hankali, saboda ke gaban zaki ki. Da ya ce ƙara shawagi ne cikin gari da daddare gidan koyo, in ya ƙara fiye da yake da ke, ki ƙara an ka ƙara dare dare, sai ya kama hanya ya tafiya ce gida. Saboda haka ko da zai koma gida bai da kwaɗayin ki cikin zuciya ta, bai da sha'awar ki. Sai ki shekara 3, shekara 4 kina soyayya baki aure ba. Amma in ya zama a wata sau ɗaya yake ganin ki, sau ɗayan nan ma bai wuce minti 30 ba. In ya kira ki ga waya gida da kun wayan minti 20 zuwa minti 30, sai ya maki ta to ta tsaya, kawo wayan nan a je a kwanta, dare yayi. To sai wannan kwaɗayin yana nan cikin zuciya ta, sai ya zama ya himmantu da tunanin yayi niyya ya je ya aure. Amma ya zo gidanku kun yi awa 2, ya koma gida kun yi awa 3 kuna waya. To in ki to gida ne, me ki faɗa mai? Babu. To sai ki ƙaurace ma zina, kakki yadda ki keɓance tare da wani wanda ba muharramin ki ba. To wannan matar ta annabi, ta wannan basarake, bayan ta ba Annabi Yusuf haƙuri, to sai abu ya watsu cikin gari, yara cikin gari. Allah ya ce wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizu turawidu fataha. Sai matan gari sai suka ɗora surutu, ana faɗin matar shugaban ƙasa fa ta nemi bawanta. Sai abin ya koma waƙe, yara cikin unguwa, yare na ƙwallo suna waƙa, imra'atul azizu turawidu fataha. To kaga dole abu ya bakanta mata rai. To da ta ji wannan, Allah ya ce ƙarshe gafa hubba, soyayya ce ta shagaltar da ita, saboda so ne ya kai ta ga wannan abin ko. To sai ta ce tun da haka ne, sai ta aika ma duk matan 'yan majalisunta wasiƙa. Duk wata mace da a cikin ƙasar Misira wadda ka jin kanta, wadda take matar wani ce, ko kuma tana jin kanta ta kai mace, sai ta aika mata takardar gayyata, tana gayyata ta walima gidanta. Sai suka ansa saƙon gayyata, suka zo gidan wannan matar, aka kawo musu abinci, aka kawo musu abin sha, aka zauna ana ta firace-firace. Ita kuma tana can ƙure ɗakinta, su kuma suna nan dani. Matan manya an haɗu wuri guda, ko ta shingida bisa ga gado, ana ta labari. Sai ta aika wata daga cikin buwai ta ce ki je ki raba musu lemu. Aka kawo musu kayan marmari, wannan ta ɗau lemu, wannan ta ɗauki apple, suna shingiɗe. Ta ce to ki je ki ba wa kowaccen su yuƙa. Aka je aka ba wa kowaccen su yuƙa. Ana shingiɗe ana yankan lemu, wannan tana yankan apple ana ci. Sai ta ce ki je ki gaya ma Yusuf, na ce kayan da ni bashi ya zo ya kawo min su cikin ɗaki na. Wannan bai wata wuce ta wannan falon, ta ji inda Annabi Yusuf yake, dama yana can tasa yayi wanka. Annabi Yusuf ya biyo da tire gaban waɗannan matan ya wuce, yana tafiya, yana gittawa gabansu. Kowaccen su yi da an riƙe da hannunta tana yankan apple da lemu. Ba ta san ranta ta yanke hannunta ba saboda kallon Annabi Yusuf, saboda kyawu ne. Yuƙa na yankan hannuwansu ba su ma sani ba. Har sai da suka yi yanke hannayensu, ba su ahamo ba sai da Annabi Yusuf ya wuce gabansu, ya shige cikin wannan ɗakin, sannan kowace ta ji zafin yuƙa a hannunta. Sai suka yadda wannan yuƙar da hannayen, suka yadda lemukan da hannunsu saboda kyawu ne. Sai suka ce wa falan ma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha illa ma hadha basharun in hadha illa malakun karim.
Suka yadda wannan yuƙar, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Suka ce wallahi wannan ba mutum ba ne, wannan kam sai dai mala'ika mai girma, ko cikin mala'ikun mala'ika ne mai girma. Ka san dama mata akwai su da kallon maza. Dan nesa za ku kama hanya in kuka yi kiliya, dan nesa za ta kalle ka tsaf, sai kun kawo gab da gab sai ta kaga ta haka, dunƙi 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 tana ta haya, ka ba ta gare ka ba. Amma nan nesa kana wucewa da za ta haɗu da wata, za ta faɗi kayan da asa ga jikinka da kalan hullarka, in akwai agogo ga hannunka za ta faɗi, in akwai zobe za ta faɗi, duk abin da aka jikinka ta kalle shi, kai baka ma lura ba. Suka ce wallahi wannan ba mutum ba ne, sai dai mala'ika, mala'ika kuma mai girma. Da ta fito sai ta ce to wannan shine wanda kuke zargi na a kai ne. Ta ce kuma wallahi, sai ta yi ikirari, ta ce wallahi in har bai karɓa mini ga buƙatata ba, wallahi sai na sa an kai shi gidan yari, sai na ƙasƙantar da shi, na mai da shi ba kowa ba. Da Annabi Yusuf ya ji wannan magana sai ya ce rabbi, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Sai ce ya Ubangiji, wallahi gidan yari ya fi mini sauƙi, ya fi soyuwa gare ni bisa ga abin da take kira na da shi na fasikanci. Ya je gidan yari, ya yi da ɗauke shi akan shi gidan yari. Sai ya yi addu'a ce ya Ubangiji, kuma in har baka juyar da makircin wannan matar ba a kaina fa, to za a same ni cikin jahilai. Shikenan sai an ka ɗauki Annabi Yusuf, Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa addu'a Annabi Yusuf, fasarafa anhu kaiduhunna, sai Allah ya juyar da makircin wannan matar daga gare shi. Domin me? Innahu huwas samiul alim, domin Allah madaukakin sarki ya kasance mai ji ne ko masani ne. Addu'a yayi ya ce ya Ubangiji, ka ɗauke ni haka ne wannan gidan yarin ya fi mini gare ni bisa ga abin da wannan matar ke ni ke buƙata ta zuwa gare shi. In kuma ka bar ni nan, to fa abin da take kira na gare shi ba zan tsira ba, saboda haka zan kasance cikin jahili. Sai Allah ya karɓi addu'a tai, ya juyar da wannan makircin nata, sai Allah ya kai shi gidan yari. To Annabi Yusuf na gidan yari, wannan basarakin ya sa an kai Yusuf gidan yari an rufe. Ana nan sai ya haɗu da waɗansu mutane a cikin gidan yarin, abokanai, abokan zama cikin kurkuku ko, sai ya same su ciki. To ɗaya daga cikinsu sai mafarkin yana tatsa giya, ɗaya kuma daga cikinsu sai mafarkin an tsire shi, waɗansu tsuntsaye sun zo suna cin abinci bisa kai ne, an aza masa saman kai ne, tsuntsaye na cin wannan masa. Sai suka tambayi Annabi Yusuf, suka ce ka ba mu labarin wannan mafarkin, domin daga cikin ni'imar da Allah ya ma Annabi Yusuf, Allah ya sanar da shi fassara mafarki. Allah ya sanar da Annabi Yusuf fassarar mafarki. Suka ce ka ba mu labarin wannan mafarkin nawa, ka fassara muna. Sai ce kai da kai mafarkin kana tatsa giya, ya ce to za ka sha da mai gidanka giya, saboda haka wannan kurkukun da kake ciki Allah zai tsiratar da kai, za ka fita, za ka koma ka ci gaba da aiki wajen mai gidanka. In ka je guri ne kuma, don Allah kakkamance da ni, ka ambata mai ni cewa ina cikin gidan yari, ka riƙa tunatar da shi. Kai kuma da kai wannan mafarkin cewa an aza masa saman kanka, tsuntsaye na cin wannan Masar, ya ce kai kuma za a tsire ka, za a kashe ka, sa'an nan kuma tsuntsaye za su zo suna cin wannan naman kan naka, saboda haka kai ba za ka fita ba, za ka mutu. Kuma wannan al'amari ne yankakke, Allah ya riga ya tsara haka. Dama mafarki kala uku ne. Akwai mafarki na jin daɗi kawai, wanda in kwana ya yi daɗi, an kai hansari, an kai hansari, to sai a riƙa wannan mafarki kawai, mafarki ne na jin daɗi. Akwai mafarki kuma wanda an na tunani.
Ka daɗe kana roƙon Allah ya azurta ka ya baka dukiya. Ka daɗe kana addu'a, kana tunanin shin wai addu'an nan taka an amsa ko ba a amsa ba. To sai Allah ya sa cikin sai kai mafarkin an ɗauki zuma mai zaƙi an baka kasha. To wannan mafarkin yana ma ishara da cewa za a baka jin daɗin rayuwa. Ba kuɗi ka nema ba, to an karɓi addu'a, ka yi haƙuri, za su zo. Akwai lokaci, ɗan jira kaɗan. To ana bushara ta wannan hanyar. Dama manzo Allah ya ce ƙarshen zamani babu wahayi sai dai bushara ta mi ta mafarki. To wannan abin da Annabi Yusuf ya gaya musu, sai aka saki wancan, wannan kuma sai aka saki da shi aka kashe. To wannan da an ka saka sai manta bai ba wa mai gida ne labarin Annabi Yusuf ba, shi sai shagala. To ana nan wannan tsakanin sai sarkin garin ya yi mafarki shi ma. Sai ya mafarkin cewa ya ga waɗansu shanu guda bakwai suna cin zangarniya ta hatsi wadda take busassa da kuma wadda take ɗanya. Waɗannan bakwai suna cin wannan busassa, waɗannan bakwai kuma suna cin wadda take ɗanya. Sai tara mallaman fassara mafarki na gari ne, aka kasa fassara mai wannan mafarkin. Suka ce kai, wannan yayi mafarki ne kawai, mai mulki, kai tabbatun wannan maganar. Sai ya ƙara maimaita wannan mafarkin, sai ya ce kai, lalle yana so ya san ma'anar wannan mafarkin. Sai sun ce mai to akwai wani, sai wannan bawan ya ce a Yusuf na nan cikin gidan yari, bari in je in tambaye shi fassara wannan mafarkin. Ya zai samu Annabi Yusuf ya mai bayani. Annabi Yusuf ya ce to a fitar da shi, zai fassara wannan mafarkin. Sarki ya jawo shi ya zo da shi, sun ka zauna. Me ma'ana? Ya ce waɗannan bakwai da kaga cewa suna cin zangarniya bakwai na hatsi ɗanyu, ya ce to za ku shekara shekara 7 tutur ana muku ruwa, kuna noma, kuna girbe amfanin nomanku, kuna kaiwa cikin ɗaki kuna ajiyewa, kuna ɗiba kaɗan daga ciki kuna ci. Yace bayan waɗannan bakwai kuma akwai waɗansu shekaru 7 waɗanda za su zo muku, waɗanda su kuma fari za ku yi, za ku shekara 7 ba ku samu ruwa ba, amfanin gona ba zai yi ba, zai dinga lalacewa. Saboda haka tun yanzu ku fara tanadin abincin waɗannan shekarun da aka tafi. Da sarkin ya ji magana sai ya farin ciki, sai ya ce amma zan yi ma tambaya, ka gaya mini gaskiya tsakani da Allah akan abin da ya shiga tsakanin ka kai da matata. Annabi Yusuf ya gaya mai tsakani da Allah kan cewa ga abin da ya faru tsakanin su, kawai ta kulla mai makirci ne. Aka kira wannan matar, sarkin ita ma ya gama ta da Allah, ta ce wallahi makirci ne ta kulla mu. Sai Allah ya wanke Annabi Yusuf daga wannan makirci, sai ya fito daga gidan yari. To wannan lokacin sai Annabi Yusuf ya roƙi wannan basarakin, ya ce mai zai hana ka sanya ni in kasance shugaba, in kasance minista a ɓangaren abin da ya shafi harkar noma, domin ina da ilimi a wannan ɓangaren. Ko basarakin ya ga alama ko? To sai ya jawo Annabi Yusuf sai ya mai minista. Kuma ministan abinci a cikin gari ai shi an minista, dan sai ya ba da oda zaka ci abinci. To sai zama Annabi Yusuf ya fi kowa huska ga wannan basarake. To suna wannan tsakanin Annabi Yusuf yanzu ya zama minista, an raba shi da iyaye ne, an kada shi rijiya, ya yi zama gidan yari, sannan kuma yau gashi Allah ya ɗauke shi ya maida shi minista. Kaga kenan Bahaushe ya ce zakaran da Allah ya rufa da cara, in ana ha maza ha mata sai ya yi wannan kukan. Yanzu duk wannan jidalin da yan uwa ne ke yi saboda kai ya yi mina dan kai ya ɗaukaka ne ya zama ya kai wannan matakin. Amma waɗannan matsalolin da ya dinga haɗuwa da su a hanya, su kuma su ne ke share ma hanyar da zai kai zuwa game zuwa ga wannan matsayin. To ana nan sai aka shigo shekarun fari, ana buƙatar abinci, duk ƙasashen da an zagaye da ƙasar suna buƙatar abinci, babu shi.
Shi kenan sai aka fara zuwa masarauta neman abinci. Waɗancan 'yan uwan na Annabi Yusuf su ma sun bar garinsu sun shigo ƙasar da Annabi Yusuf yake wurin neman abinci. Sai suka zo su 10, suka bi layi suna jiran a ba su abinci. Annabi Yusuf na fitowa ya gansu, shi sai ya gane su, saboda shi yana ƙarami ya san su, su kuma yana ƙarami suka san shi, yanzu ya girma ba za su gane shi ba. Da Annabi Yusuf ya gansu ya ga ya gane su, su inni, sai ya ce a zo da su. Da aka zo da su, ya sa aka auna musu abincin. Sai ya ce wa masu awon abinci, ku ɗauki ma'auni na masarauta ku sa cikin buhunsu. Aka yi haka nan, aka cika musu ma'auninsu, aka sanya musu wannan kwano aka ɗaure, suka kama hanya suka tafi. Sai da suka yi nisa sai Annabi Yusuf ya ce a je a kamo su. Sai aka zo aka kamo su, aka ce sun saci ma'auni na masarauta. Suka ce su ba su ɗauki komai ba. Aka ce to a zazzage abincinsu. Ana zazzagewa sai ga wannan abin awon cikin abincin. Su suka ce wallahi su ba su sanya da an kai ba. Yanzu kaga in makirci yake so ya kulla musu, ya kama su tunan ko? Sai ce to wannan abincin ba zan ba ku shi ba, ku koma ku zo min da ɗan uwanku. Ina ɗan uwanku ɗaya cikin na 11 kenan? Sun ka ce yana gida. Ya ce to ku je ku zo min da shi. Suka koma suka tattarar da babansu, suka ce to an ce ba za a ba mu abinci ba sai mu zo da ƙaninmu. Yanzu ya ba su Yusuf sun kashi sun ɓatar, zai ɗauki ƙanin Yusuf ya ba su? Ya ce a ai ba zai yi ba. Aka yi aka yi ce ina. Sai ƴan uwan da aka je wurin samu abinci suka zo suka ce to kaji kaji abin da ka faruwa, an kama ma'aunin masarauta cikin abincin su, aka hana musu abinci, aka ce sai sun je sun zo da ɗan uwansu. Saboda haka yanzu in kana son a ba su wannan abincin su zo da shi. To sai ya ba wa ƴan waɗannan mutanen wannan yaron, ba waɗanda ba ɗaya ne ba waɗanda ya ba, kuma shi ma ya girma, amma duk da haka nan bai aminta da shi ba, bai aminta da su ba. Sai suka zo da shi masarautar. Annabi Yusuf na gani ne ga ɗan uwa ne ƙane ne, ana kira ne Bilyami. Da ya gan shi sai Annabi Yusuf ya fara musu tambayoyi, ya musu tambayoyi, ya musu tambayoyi, ya musu tambayoyi, duka suka amsa mai. Bayan wannan ya faru, aka ɗauki abincin aka ba su. Sai Annabi Yusuf ya ƙara ɗaukar wani ma'auni ya sa cikin abincin ƙane ne, ya ce su je. Sun sake kama hanya, an ka sake sa an ka bi su, aka sake zazzage abincin su, an ka tarar da wannan ma'aunin cikin jikin ƙane ne. To sai aka yawo da ƙanin masarauta. Annabi Yusuf ya ce wannan masarauta za ta ajiye shi gidan yari, ba za ta sake shi ba. Suka yi suka yi, ya ce wallahi ba za a sake shi ba. Sai suka roƙe shi suka ce to babanmu tsoho ne, in muka koma ba da shi ba zai iya mutuwa, ka tausaya muna. Ya ce ba zai bayar da shi ba, sata ne ya yi, saboda haka ku koma gida ku gaya ma babanku cewa mun kama shi, an kama wannan da lihin sata. To bari ka ji kuma wani bakin ciki da za su yi ma Annabi Yusuf kuma a wannan wuri. Sai suka ce ka yi haƙuri, in ya yi sata ba a mamaki, saboda akwai wani ɗan uwa ne yaya ne, shi ma can da ya taɓa yin sata, saboda haka yana iya yiwuwa sun sha wasu satan ne daga nono, gado suka yi ga uwarsu. La haula wala quwwata illa billah. Kuma ga Annabi Yusuf tsaye, ga ƙane, kuma ga maganar da aka ƙara soka mai. To lokacin da suka faɗi wannan maganar, kaga abin ya ma Annabi Yusuf zahi, sai ya shanye. Sai ya jawo wani ɗan uwan nashi, sai ya ci gaba da musu tambayoyi. Da yana musu waɗannan tambayoyi, sai suka je na ba su labarin abubuwan da sun ka faru da Annabi Yusuf ɗin ada.
Sai suka ce mai, a innaka la anta Yusuf? Shin wai ko dai kai ne Yusuf ɗin? Sai ya ce musu, ana Yusuf, ni da Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alayya alaina, Allah yayi falala, yayi baiwa zuwa gare ni. Sai ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Sai ce duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, to Allah bai tozarta ladan mai haƙuri. Gari ba fa makircin bai ƙare ba. Yanzu bayan ya shafe shi, ya shafe ƙane ne, to har uwarsu abin ya shafa. To sai Annabi Yusuf ya shiga shari'a da shi da waɗannan 'yan uwan nashi. To ana nuna min lokaci tun ɗazu, har mun ƙarin minti 5 ko? To mai sun yaji yadda shari'a su ta kasance shi da 'yan uwa ne, to mu haɗu gobe cikin lokaci a wannan bagiren. Jiya an kawo mana sadaka kuli-kuli ko? To mun gode, mun yi ɗatu mun ci ɗatu kuma ya yi daɗi. Ina ganin har da Malam Khalid shi ma ya yi ɗatu jiya. To Allah ya biya, Allah ya saka gidan aljanna, Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi. Sa'an nan Allah shi muna maganin duk abin da muke tsoro. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lalata, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.